Misali na gaba shine inda muka zo muka samu WHERE, yana nufin a ina. Don haka idan na zo na ce maka "Where are you?", ina nufin a ina ne kake. Haka kuma na zo na ce "Where is it?", ina tambayar ka wai a ina ne yake. Haka kuma idan na zo na ce maka "Where are you from?", ina tambayar ka wai shin kai ɗin daga ina ne kake. Don haka a darussa na gaba za mu zo mu yi misalai da yawa ta yadda za ka fahimci wannan ko kuma ta yadda za ka san wurare daban-daban inda za a na amfani da where. Misali na gaba ko kuma kalma ta gaba ita ce WHO, wannan yana nufin who. Idan mun duba a ita kuma wannan kalman, kar ka kira wannan W ɗin, ka yi amfani da H ɗin kaɗai sai ka ce who. Kada ka alaƙanta kiran da wannan W ɗin. Don haka a misali na farko a ƙarƙashin wannan kalmar sai in ce "Who are you?", ina nufin waye kai. Who is that? Waye wancan? Who say that? Waye ne ya faɗi haka? Who are those? Shin waɗancan su waye ne? Who is he? Shi ɗin waye? Ma'ana kamar a ce kamar wani ne zo yana muku fasali ko kuma yana muku wani gwaninta, sai ka zo ka ce "Who is he?", kana tambaya ko kuma kana nuna shi ɗin waye ne. Haka kuma who is she? Wannan misalin yana nufin wace ce ita. Don haka duk lokacin da kake so ka nuna ko kuma kake so ka yi tambaya akan wani, musamman ma mutum, za ka yi amfani da who. Sannan idan ka ce who, yana nufin waye. Waye ɗin nan zai zama waye mace. Sannan kuma in ka ce who are, yana nufin su waye, zai iya zama maza, mata, maza da mata a haɗe. Don haka za ka iya cewa "Who is that?", waye wancan, kana nufin mutum ɗaya kasancewan kasa is a nan. Sannan kuma who are those, kasa are ɗin nan yana nufin mutane da yawa, sannan baka ware maza ko kuma mata ba, sannan ko kuma maza da mata a haɗe kamar dai yadda you yake amfani. Idan kana da tsokaci ko tambaya, ka yi shi a comment ƙarƙashin wannan bidiyo. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.